Daba ya sake tayar da hankali a jihar Kano. Wai matasa ina aka nufa da su? Yanzu fa lamarin daba ya sake dawowa da ƙarfi a wasu sassa na jihar Kano. Ana tashin hankali, ana kai farmaki, ana lalata dukiyoyi, mutane na rayuwa cikin fargaba. Shin me yasa matasa ke ci gaba da shiga wannan rayuwa mai haɗari? Rahotanni na nuna cewa rikice-rikicen daba na ƙara fitowa a wasu yankuna kamar Farm Center, Kurna, Ɗorayi, Zango, Sharaɗa, Brigade, Bacirawa, Hotoro da wasu sassan birnin jihar Kano. Abin takaici shine yawancin waɗanda ake gani a wannan rikici matasa ne. Matasan da ya kamata su zama masu neman ilimi, masu neman sana'a, masu gina rayuwarsu. Ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya. Daba ba fa jarumta ba ce. Yawancin masu shiga wannan rayuwa, wasu a ƙarshe su mutu, wasu su shiga kurkuku, wasu kuma rayuwarsu ta lalace gaba ɗaya. Yayin da masu amfani da su a siyasa ko rikici sukan zaune lafiya a cikin gidajensu tare da iyalansu. Matasa ya kamata su kula. Rayuwa ta fi ƙarfin a lalata ta saboda faɗa, saboda daba ko amfani na ɗan lokaci, domin duk wanda ya mutu a rikici, shi rayuwarsa ta ƙare, amma duniya fa ba za ta taɓa tsayawa ba. Kano na buƙatar zaman lafiya, iyaye na buƙatar 'ya'yansu, al'umma na buƙatar kwanciyar hankali. Amma tambayar a nan ita ce, me kuka ganin ya fi jefa matasa cikin daba a yanzu? Talauci, siyasa, rashin aiki ko rashin tarbiyya? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.